الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan yammaci mai albarka. Zan gwada abin da zan gwada. Zan yi wani abu mai kama da fassarar diwani, nakan gabatar da shimfiɗa cewa za mu fassara a yadda muka fahimta ba a yadda mai diwanin yake nufi ba, domin sanin haƙiƙanin mai Shehu radiyallahu anhu yake nufi a cikin diwani tsakanin shi da manzon Allah ba abu ne mai yiwuwa ba. Illa iyaka kawai gwargwadon zauƙinka, gwargwadon abin da za ka fahimta. Shi ya sanya ina yawan faɗa, da mutum zai fassara diwani yau ya yi sauka, gobe ya sake juyowa da wannan fassarar, to za a ji fassarar da ya jiya da ta yau daban-daban ce, saboda ma'anonin daman ba za su iya riskuwa ba a iya bayaninsu a lokaci ɗaya. A shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa falaltu shabatul mu'tadina wa talama uhaddidu azhanan li idraki maqsadi. Shine yake tahdidin kwakwale akan mustawayat ɗinsu su gane mai yake son faɗa, gwargwadon yadda ya haddade mustawanka, gwargwadon abin da zaka fahimta a cikin diwanin shi. Saboda haka za mu fassara diwani ba wai yadda Shehu Ibrahim yake nufi ba, a yadda muka fahimta bakin gwargwado. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana tawfiki. An ce za a tashi famar rama darki fishti yaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama. Shehu radiyallahu anhu ce mar kan ba zai yi ba. Wani zai ce kai, ai abin nan da ka faɗa ba haka ba ne, to maganan ba hujja zaka ce a baka ba, a'a sai ka ce ni ma ai zan iya isko ka, to gwada. Shine kawai mafita. Tunda ya ce ba mai iya isko shi, ba mai iya riskar shi, idan wani yana ganin ba haka ba to sai ya zo ya gwada, kuma sai duniya ta yarda cewa eh lallai yanzu fa mustawakka a cikin san manzon Allah ka samu karbuwa kamar Shehu Ibrahim ko kafi. Alal aƙalli zamani ya zo da mu muna kallo duk waɗanda suka yi hidima cikin janabin manzon Allah sun yi, Allah ya saka musu da alkhairi, tsakanin shekhannai, malamai, sufaye da dukkan asnaf. Amma abin da zai baka mamaki yau, ƙalla ma ka samu wani sha'iri ya ce yau na yi niyya zan yabi Annabi Muhammadu, amma har yayi yaban manzon Allah ya ƙare Ibrahim. Da wahala ka je ka iska wani taro da aka amsuwar shi a fadar manzon Allah. Sahabbai in ya gaida annabi a gaisuwa, ya gaida sahabbai ko tsam sai abu ne ba zai yi ba, kamar yadda ba za ka zauna kana jira. Shibra ya ce to kamar haka ne, wa man rama audal amsi yawman, ko kuma a'a kamar mutumin da zai ce jiya yake so ya dawo da ita yau, ko ƙarshen wata yake so ya dawo da shi yau farkon wata, kamar misalin wannan ne, yawman wa aiwama. Kamar rama darkal wasfi aidan, ya ce to kuma duk da hakan da nake wannan maganan, kamar rama darkal wasfi aidan, za ka iya mata fassara aƙalla kashi biyu, kuma kowace za ta zauna. Sai ka ce har wa yau ƙarin misali na wanda yake ce yana so ya isko Shehu Ibrahim a san manzan Allah, misali na uku da zan baka shine kamar wanda ya ce yana so ya riski ɗaukacin siffofin manzan Allah.
Ɗaya kenan. Kaga ba wanda zai iya ko? Ce to kaman haka ne ni ma ba za ka iya isko ni a cikin hidimata da soyayya ta ga manzon Allah ba, wannan ta fasa. Ko kuma ka ce a'a, Shehu Ibrahim yana so ce maka to duk yadda ake gani na ƙure ɗin nan, an yi a isko ni a cikin san manzon Allah da sifanta manzon Allah an kasa, to duk abin da na yi ni ma ban yi komai ba, saboda ba wanda zai iya tattare riskar sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace dalili kuwa ai tun kafin zuwan manzon Allah aka fara yaban shi. Annabi Muhammad an fara ka fara yaban manzon Allah ba su daina ba har yau. Kam akwai wani yabo bayan wannan? Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa qadatna alaihi rabbuna bi kalamihi fama za ala barhama yuthnihi hakiya fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu madad dahri la ya'ti li haqiqa ma hiya. To yaban Allah kenan. Da Allah ya halicci mala'iku sai ya ɗora musu hidimarsu su yi ta yaban manzan Allah, wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, su ma yusalluna tunda suka fara har yanzu ba su daina ba. Bayan nan sai halicci annabi Adamu. Annabi Adamu yana ana gama halittar shi da ya daga ido ya kalli qawa'imul arshi sai ga an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sai ya zamana daga ran nan ya san wane ne annabi Muhammadu. Ranar da ya yi irtikabin laifin da ya yi, abin da ya ce, ya rabbi inni as'aluka bi muhammadin an tagfira li. Daga nan sai ya zamana al-imam al-busiri yana faɗa mana ma madat fataratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u tatabaha bikal usur wa tasmu bika al-ya'u ba'daha al-ya'u. Tun da kan annabi Adam har kan annabi Isa ba wani annabi wanda ya zo ya wuce sai ya yabi manzan Allah, in ya gama kuma sai ya bar wasici da manzan Allah yana zuwa, in ya zo a bishi. To da aka zo kuma aka haifi manzan Allah, ranar da aka haife shi ran da aka fara mai baitocin yabo. Ran da aka haife shi ran da aka fara mai baitocin yabo. Domin an haife shi Qurayshawa suna cikin fari. Kakan shi Abdul Muttalib ya ɗauko shi yana zagaye Ka'aba da shi, yana ya rabbi bil wajhi sabi, ya rabbi bil wajhi sabi. Aiko take sai aka yi ruwa, sai ga Abu Talib yana yabo, yana cewa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatun lil aramili yaludhu bihi al hullaqu min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadil. Wannan bai zama annabi ba tun bai girma ba. Haka aka yi taimakon manzan Allah, ba mutane ba, har jamadat, wanda Shehu radiyallahu anhu ke faɗa ke ce jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan. Sandararru ma daga cikin halittan Allah sun san waye annabi Muhammadu. Shi yasa sayyidina Ali ya ce ina gane da suke kai da annabi Muhammad suke gai to ba gashi ba. Fatauci tana sura duk inda ya tafi zai tsaya ƙarƙashin wata itaciya sai ta karkato da inuwa. Shi baya bin inuwa alaihi salatu wasalam, shi inuwa take bi saboda ta san waye shi. Da barewa suke yabo, amma su kuma suna jafa'in dabba kaman damo yankakke ya yabe shi, barewa ta yabe shi, amma wai kai mai hankali har yanzu ka ce wai bai da kirki. Kai mutum, ina ma'anan walaqad karramna bani adama? So da haka jama'a suka yi ta yaban manzon Allah tun kai zama annabin Allah har ya zama annabi. Musamman yayi mawaka a fada shi, Hassan ibn Sabitin yana yi, Ka'abu yana yi, Abdullahi ibn Rawaha yana yi, Khansa tana yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi har yau, har yau ba a daina yaban manzon Allah ba. Kuma ka san wani abu, sai shawara ce to dukkan aksaru masu yaban sun riga sun tara yaban, sun tara yaban, sun yawaita, amma walakin nahum qad gadaru mutaraddama. Har yanzu akwai wani fage wanda ba a sa tun da ake ba annabi in baiti miliyan dubu nawa aka yi ba a faɗi wannan na yau ɗin kuma sai ya ƙare.
Shekarun da bai faɗa ba, saboda me? Saboda masu yaban manzan Allah duk yadda suka tara ɗin nan, shehu ya ce karga da rumutar da kuma yana ba da ansa ne ga wani mawaƙin Larabawa da yake cewa hal gadara shu'ara'u min mutaraddami am hal arabta dara ba'da tawahumi. Shehu ya ce ina shu'ara'un baya Annabi Muhammadu suka yaba ba, shi yasa ya ake cewa ma gadaru mutaraddama, amma a cikin yaban manzan Allah kad gadaru mutaraddama. A fa athartu hubbal Mustafa duna gairihi walau Umma Kulthumin walau kana Maryama. Shawara ya ce ga daga cikin dalilai na da ya sanya nike cewa isko na asan manzon Allah sai an yi da gaske, kai ba ma zai yiwu ba. Yace ni inda na kai asan Annabi Muhammadu sai da na ga athartu hubbal Mustafa, na fifita san manzon Allah duna gairihi, koma bayan wani manzon Allah, wannan wani kowa ne. Sai buga misali walau Umma Kulthumin walau kana Maryama. Mu bar shi a yadda ake yawan faɗa, ko da yake yana da wata ma'ana ƙarƙashin wannan, amma mu bar shi a yadda ake faɗa. Yana cewa ko da ɗiya ta ce Ummu Kulthum, ko da ɗiya ta ce Maryam, na fi son manzon Allah, na fifita son Annabi Muhammadu a kansu. Yace wa wallahi fa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi. Sai ce kai bari ka ji in maka rantsuwa da Allah da babu an bauta da gaskiya sai shi. Kaga a zuciyata babu wani rabo ko ƙwayar zarra na son wani Annabi Muhammadu. Sai ce kai bari ka ji, fa gairu rasulillahi laisa, gairu rasulillahi laisa. Kai ni a wurina wani manzon Allah ni a wurina gairu rasulillahi laisa, wani manzon Allah to ya ma ba yin tasiri a zuciya. Ai duk abin da kaga ya shiga zuciya har ya samu hazi sunan shi akwai. To ni a wurina in ba manzon Allah babu, to taya babu za ta yi asari a cikin zuciya? Dan haka wannan zuciyar tawa ba wani abu wanda ba manzon Allah ba. Yakan ce, ya ce fa ma ta kulla la sabila liwaslihi a liwasli man uhibbu, sai ce a kulla la araka siwahu. Duk lokacin da na nufi wajen manzan Allah sai wani yake ƙoƙarin ya zo ya shiga gabana ya tare, ce ai hanyar zuwa wurin manzan Allah ai an rufe ta babu, lala sabila liwasli man tuhibbu. Shi wace sai in ce masa lala araka siwahu. To kai kake ganin wai ka tare ni daga isa wurin manzan Allah, to ai lala araka siwahu ba zan fasara ba. A ba zan fasara ba, wannan wanda ya gane kawai ya gane. Ma ta kulla la sabila liwasli man uhibbu a kulla la araka siwahu. Wanda ya gane ya gane. So da ka shi a wurin shi da abin da yasa ya ce masa la la araka siwahu, saboda ai shi a wurin shi gairu rasulillahi laisa. So da ka taya zai gan shi, taya zai ga wannan gairu din, gairun da babu? So da ka la la araka siwahu. So da ka shi sai ce to in ba nan ka zo ba a soyayyar manzon Allah to baka isko ni ba, sai ka zo nan. Yanzu an fara gane dalili na zahiri da yasa shehu ya ce ba mai iya isko shi akan san manzon Allah, ko an fara gane dalili na zahiri saboda gairu rasulillahi laisa. Ashara ila muzni fasala musar madan ma'i. Yace Annabi Muhammadin da nake yabo shine wanda ashara ila muznin, yayi nuni zuwa ga giragizai, fasala musar madan, sai girgijan ya kama kwaran yadda ruwa a jere bai yanke ba. Wannan wata mu'jiza ce shi yake ba mu labari. An yi fari a Madina mai tsanani har ta kai al'umma sun shiga takura mai yawa. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana huɗuba ran Juma'a, sai wani ya miƙe ya ce, ya Rasulallah, Shuka gaba ɗaya ta ƙone, dabbobi suna mutuwa, al'umma sun shiga kunci. Duka dalili ɗaya ja wannan shine rashin ruwa. Ka roƙa mana Allah ai ruwa. Rawin hadisin ya ce lokacin da wannan mai roƙon ya tashi yake ba manzan Allah wannan labarin, yana roƙon Annabi Muhammadu, ya ce wallahi ma fi sama'i ƙaza'atun, ƙwaran girgije babu, samar kore shar, ba wani alama, ba hadari ba, girgije babu. Mutumin yana rufe baki ya zauna, manzan Allah ya ɗaga hannu ya ce Allah ka shayar da al'ummarka, ka shayar da bayinka, wannan ƙasar busasshiya Allah ka shayar da ita. Sai ya shafa ci gaba da huɗu ba. Rawin hadisi ya ce wallahi wallahi manzan Allah bai sauko daga mumbari ba sai da ana ruwa. A cikin ruwa aka yi sallah, a cikin ruwa kowa ya koma gida. To fa abin da ya bada mamaki, wannan ruwan da annabi ya ce Allah kawo, da fa ya kama kawowa, tun da annabi bai ce Allah bari dakatar da shi ba, to fa bai dakata ba sai da aka yi sati. Kaga muna cikin wani zamani wanda irin waɗannan maganganun tunani in ya haɗu da gurɓatacciyar zuciya da ƙwaƙwalwa sai su kawo, sai a riƙa basin wasu maganganu da ƙarshe in aka ruɗa ƙwaƙwalwarka sai a ce to maganan ƙarya ce, daman na ake so a kawo ka. Wannan maganan cewa an yi sati ana ruwa, wani yana iya zuwa ya ɗauka ya ce kun gani ko ba muna gaya muku ba, duk tatsuniya ne a littafan nasu. Sati guda ana ruwa, yaushe aka fito aka zo masallaci, yaushe aka fito aka je kasuwa, yaushe aka je neman abinci? Sai ya ruɗa mutane. Da ɗan adam ya auna ana ruwa mamako sati guda bai tsaya ba, kai rayuwa ba za ta yi a irin wannan yanayin ba, sai ce wallahi ƙarya ne. To da Allah ya kai mai ƙaramar ƙwaƙwalwa, bari mu ɗan taimaka wa ƙwaƙwalwar taka, mu ɗan ƙara mata faɗi kaɗan. Duk wanda ya san yanayin malka-malka da ake yi, musamman mu a arewa idan August ya zo, mu ma ana wani sati ana ruwa ai. A yi da safe, a yi da rana, a yi da dare, ɗan ɗagin da za a samu, ɗan interval ɗin bai wuce minti 30, awa ɗaya ba, ka fita uzurinka da gudu-gudu kafin ka kammala wani ruwan ya sake dawo. Da Allah ana yi ko ba a yi? Sai ka ji an ce wallahi bana yau kwanan mu 10 ruwa bai ɗaga ba, ba a faɗa ko ba na faɗa? Shi ne aka yi a Madina. Irin wannan ne. To yanayi na gine-ginen laka sai abun ya zo kuma da matsala, gari caɓali, ginanuwa suna ta zubar da ruwa, wasu gine-gine suna faɗuwa. Haka aka dawo juma'a, annabi yana huɗu ba, ba ku kuka ce a roƙo ba, sai kun dawo kun ce ya isa, don a nuna muku abun a wadace yake, ba ‘yan muku za a yi bari ba. Don haka sai da aka dawo rana ya ta yau, wasu malaman suka ce shi wannan na rana ya ta yau shine ya sake tashi, wasu kuma suka ce a'a wani ne, dan shi ya ji kunya ba sai ba zai kara magana ba, shi ya ce a tabo ai. Sai ya Rasulallah, ai kuma ruwan yayi yawa, zubewa ke yi ya Rasulallah. Yadda rana ce ya daga hannu ce Allah kawo, haka yau ya daga hannu ana ya sare ya ce hawa na wa alaina. Wato wata kyauta ce aka wa manzan Allah daga taska mara karewa. Wannan ruwan har yau bai daina zuba ba. Kawai dai annabi ya baza shi ya ce hawalaina wala alaina. Allah, wannan ruwan wanda ka bani kyautar na marashin karewa, dan ba mai tsayawa bane, dan lokacin da na roƙa ban yi kaidi ba, ka bani ba kaidi, to aje a kai shi wani wuri inda ba zai cutar ba, mu ɗin nan ya ishe mu yanzu tukuna. Yadda ba a sauko daga mumbari ba rana ya ce sai ana ruwa, haka yanzu ba a sauko daga mumbari ba sai ruwa ya ɗauke. Shine ashara ila muslim, yayi nuni zuwa ga girgije, fasala musar madan, sai girgijen yayi ta zubi da ruwa a jere, wa izrama maskal ma'i. Amma yayin kuma da yayi nufin za a tsayar da ruwan, da yammula in ji Bahaushe ko, yayi nufin yanzu kuma so ke ruwan ya tsaya, amsaka, take ruwan ya kame. Mulhaman, kamar wanda aka yi wa ilhama, kamar an masa raɗa cewa janye, haka ya janye.
Wa inna quraishan ayyabuhu wa saggaru wa shukka lahu dhal jawwu, ko wa shakka lahu dhul jawwi. Ya danganta da yadda kai li'irabin, kuma fassarar sai ta canja, kissar sai ta canja. In ka so kuma sai ka ce gwaninta ce ta shehu, mu'ujiza biyu ce ya haɗa a wuri ɗaya da rubutu iri ɗaya, wasali kawai za ka canza. In kai wasalin farko sai ka ba da labarin mu'ujizar da yake son ba da labari, sai ka dawo ka canza li'irabi, sai ka koma ɗayar mu'ujizar. Wa shukka lahu dhul jawwi, a'a, wa shukka lahu dhul jawwi, wa shakka lahu dhul jawwi. Mu fara da na farkon. Wa inna quraishan, haƙiƙa quraishawa ayyuka sun aiwata manzon Allah, wa saggaru fara da saboda munasaba, sai zamana wa shakka lahu zuljawi, ko a wa shukka lahu zaljawu. Yawa, mu fara da shi, shi ma kuma shi ya kawo anan. Yace da aka yi haka, kaga wannan sararin yana nufin samaniya, sai shukka lahu, sai aka tsaga masa samaniyar. Me yake son ba mu labari? Isra'i da Mi'raji. Yace lokacin da Qurayshawa suka aibata manzon Allah, suka nuna ba kowa, sai Allah ce dan waɗannan ƙauyawan mutanen Makka, zo ka gani ya Rasulullah. Sai aka yi Mi'raji da shi, aka ɗauko shi daga Makka aka kai shi Kudus, daga Kudus aka tafi da shi sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Abin da ya fara gani a Kudus kan ya wuce, sai ga Allah yinta masa annabawa duka, ciki hada annabi Ibrahim. Allah, Qurayshawa duk da kafircinsu, wa suke tutiya da shi a duniya kaf? Annabi Ibrahim. Ko ba haka bane? Kirarin su gaba ɗaya yana karewa kan annabi Ibrahim. Sai Allah ce to bari ka ji wanda suke kirarin da shi, ogan nasu kwata kwata, ku haɗu da shi a Kudus ka ga me zai faru. Da suka haɗu a Kudus, sai ga annabi a gaba, Ibrahimu a baya, yana ba da sallah, Ibrahimu yana mamu. Kana imamu ko kana imama wa kulluhum ma'amuma, inji Yusuf Nabahani. Sai ga annabi kana imama ya zama shine liman, wa kulluhum, duk annabawan, ma'amuma, sun zama mamu. Saboda haka tun daga da ya kamata ya rasu kuma shi ke da wanda suke alfaharin da shi duk duniya, kowane bala'i su sai shi ne Ibrahim. To ga Ibrahimu yau ga ka gashi, kashi ya koma baya, bai kaga an ɗauke masa damuwa. Wai sai a ce yara ne sai suka lalace, suke ganin ba mai daraja a gari, sun zama 'yan shaye-shaye. Ka fito sai suka ma rashin kunya, suna cikin ma rashin kunya, ranka ya ɓaci, yara ƙanana suna ma rashin kunya irin haka, sai babansu ya fito, sai ya duka har ƙasa ya gaida kai na baka haƙuri. To damuwa me rage yanzu kuma? Ai ka huce. To shine, amma a hakan Allah ya ce bai isa ba, sai na ƙara maka gani. Shine shukka lahu zal jawu, sai aka keta masa sama, sai aka iske mala'iku wanda ɗaya tak daga cikin mala'ikun da Allah ya halitta da zai ɗaga fuffuken shi guda ɗaya cikin 600 zai shafe duniya duka, ba maganar Makka ba, ɗaya tak. To ba iyaka, an haɗu da su a sama ta farko sun gaida manzan Allah, sama ta biyu sun gaida manzan Allah, har sama ta bakwai, har gaba da nan, har fauƙal fauƙi, har mustawan. Dukkansu idan Jibril ya zo ya kwankwasa, sai mala'iku ce wa ke neman a buɗe masa? Sai ce Jibrilu. Sai mala'iku ce abin mamaki, Jibrilu? Ai Jibrilu in ya zo baya neman izinin shiga. Kai da wa? Wato sun gane ba shi kaɗai ba. Sai ce ni da Muhammadu. Hadisin Isra'i sannan ne. Mala'iku sai su ce har an aiko shi? Sai ce an aiko shi. Sai su buɗe, sai su tashi su gaida manzan Allah.
Shehu Ibrahim da yana ba da kissar, da ya faɗi yadda ya faru a sama ta farko, ya faɗi yadda ya faru a sama ta biyu, da a sama ta uku, da ya zo sama ta huɗu yana ba da labari, sai Shehu Ibrahim ya ce wai ba ku yi mamaki ba? Duk samar da aka zo in mala'iku suka ce wa Jibrilu kai da wa, in ya ce ni da Muhammadu, ba sa tambaya wane ne Muhammadu. Ba ku yi mamaki ba? Ai da ya kamata sai shi to wai Muhammadu. Sai Shehu Ibrahim ya ce dan me jami'ul khalqi ya'rifuna Muhammadan, duk halin Allah sanin Muhammad. Kai da wace ne Muhammad, ba sa cewa waye Muhammad, sai har an aiko shi a ce da zaman jira suke. Wanda aka ce wannan har an aiko shi, to shine ma'anan da Shehu Ibrahim yake nufi. Ya kawo wannan mu'jizar ya ce shukka lahu zaljau, sai aka keta masa wannan sararin yana badaran mu'azzaman, yana farin wata abin girmamawa. Saboda haka dan waɗannan ƙauyawan sun yi abin da suka yi mai damuwa. To shine in ka ɗauka da li'irabin wa shukka lahu zaljawu, ma'ana wa shukka lahu hadhal jawu, zaɗin nan ishara ne. Idan kuma ka so sai ka ce wa shaqqa lahu, nan kuma sai ka ce zuljawi. To nan zu ɗin ta zama da ma'anar ma'abuci, ta zama min asma'il khamsa, min al asma'il khamsa. Sai a ce wa shaqqa lahu zuljawi, ma'abocin sammai da sarari duka shine Allah. Shaqqa lahu ya tsagawa manzon Allah badaran wata, to yana baka labarin ko mu'jizar tsagir wata ne. Mu'azzaman yana abin girmamawa cikin alfahari da izza yayi wannan mu'jizar. To shine ma'ana na biyu kenan a ciki, ya danganta da abin da ka fassara. Wa shukka lahu zal jawu maganan Isra'i, wa shaqqa lahu zul jawi badran maganan tsaga wata. Saboda lokaci ba zan faɗi tafasil na maganan mu'jizar tsaga wata ba, shi ma akwai labari mai daɗi mai nishaɗi ƙwarai da sa zuciya jin daɗi cikin ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dai mu'jizar tsagewar wata har alqur'ani yayi ishara zuwa gare ta, iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Saboda haka wannan shine mu'jizar da Shehu radiyallahu anhu yake nuni, mu'jizozi guda biyu a daidai gabar da yake cewa idan Qurayshawa sun wa annabi haka, to ga girmamawar da Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin sallah yayi, ya kamata a to shikenan ba an samu wuce. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulana.
Akwai abin da wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai an gama cewa kuma tunda an fassara.
Mun tuba, mun tuba kan Allah.
A shugaban da'irar Turbatul Zahara Sayyidi Muhammad Nur a bai samu zuwa ba, muna fatan Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya, yana fama da ciwon haƙori. Shak Muniru Adam Koza, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Da shi muka yi ta shawara tun watan, tun ya fi shekara, ya kamata mu sa fassarar diwani, ya kamata mu sa fassarar diwani a nan masallacin. Ƙarshe dai ya ce zai sa na ban mishi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, kun tsaya haka.
To ai ni ban iya ba.
Wata huɗu, wata biyar.
Dama ina so ne in je in koyo, kuma har yanzu ban koyo ba.
Yanzu kun yadda bai iya ba?
Ai sun yarda, in ma ba su yarda ba na yarda musu.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kaga akwai baitin da ya gaya mana Shehu radiyallahu anhu, a jamadatu hadha al-kawn tadri Muhammadan. Kaga dai inna Allaha da ya gaya mana wa mala'ikatahu ya ce mene? Yusalluna. Kaga ita ma jamadatu hadha al-kauni tadri Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu basiran gane ma'anonin manufan diwani da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake nufi da shi daidai gwargwado. Allah madaukakin sarki ya bar mu akan wannan tafarki, Allah madaukakin sarki ya raya mu akan shi. Muna ƙara jaddada addu'an mu ga musulmi, musamman musulmin gabas ta tsakiya, da suke cikin wani yanayi na halin yaƙi. Duk da dai muna ta samun busharat, ana ta samun busharori na ƙasar daular musulunci ta Iran tana samun galaba, wanda kuma wannan galabar tana tabbatar da abin da Masana suke faɗa na cewa lokacin karyewar Isra'ila yayi. Lokacin karyewar Isra'ila yayi. Wasu sun ce 2022, wani ya ce a'a, shi a nashi binciken sai 2025, wani ya ce zai ma iya kaiwa 2027. To mun ji in ma zai iya kaiwa 2027 da lokaci yayi. Saura shekara 2 kaɗai ya rage. Kuma muna fatan da su da azzaluman shugabanninmu kafin 2027 din Allah ya haɗa su ya tarkata su su ƙara gaba. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fatiha ɗaya, salatu fatihi uku, hadiyatan li sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu. Malam bai ce amin ba, amma mun ce mishi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.